Gaskiya ban ji daɗi ba. Matuƙa. Raina ya ɓaci wallahi.
Mu zuba da ni da kai a cikin gidan nan, ɗan halak ka fasa.
Sannu. Na ce ko a ɗan yi miki siracen ne. Saboda me?
Ba zan iya tashi ba.
Amma Kulu da kin daure ai.
Har yanzu ina jin zazzaɓi a jikina sosai.
To tunda kina jin zazzaɓin Kulu ba gara a daure in kai ki bayi in miki ba? Kulu, fitsarin kika ƙara yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina wani irin masifa ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na? Kuka me da kai ne?
Wannan larura da take tare da ita ne yasa wai take kuka.
Ikon Allah. Ai Kulu da kin daina ma wannan kukan saboda ba shi da wani amfani wallahi.
Ni ma abin da nake faɗa mata kenan na ce ta daure.
Ina da wata shawara da ya kamata mu yi da ke gaskiya.
Ta me fa?
Ina ganin ina ya kamata gaskiya ki ɗauki Kulu ku koma gida. Idan ta warke sai ku dawo mu ci gaba da zaman mu gaskiya.
In ba ta warke ba fa?
Eh, ba ta warke ba kawai sai dai in ce kawai Allah haɗa kowa da rabansa gaskiya.
Sabiu, cin mutuncin da za ka yi mana kenan?
Ba wai cin mutunci ba ne.
Wannan koro da halifa yake mana.
Eh, halin ne zo da haka. Wallahi sai kun yi haƙuri.
Kulu, tashi mu tafi gida.
A sauka lafiya. Allah ku dawo ƙofar.
Bawan Allah.
Hajiya.
Za ka kai mu ɗan nan gari ne haka.
To, ba da mutala bakwai hajiya.
Haba bawan Allah, ka ji da talaucin da ake fama a karkarar nan. Za a dai baka mutala 2, ka taimaka.
To hajiya ana fama talauci, kyamai da ta gida haka da wani larura?
To ya zan yi?
A, akwai mafita mana hajiya.
Wace irin mafita bawan Allah?
A kai ta wani asibitin.
Kana ganin duk asibitin da suke cikin karkarar nan duk sun yi yajin aiki bawan Allah.
To, hajiya akwai wani likita.
Eh.
Da yake taimaka marasa ƙarfi.
Eh.
Amma idan kin amince sai in kai ki, amma a cikin gari yake.
Na amince bawan Allah, mu je. Na amince. Sannu. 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 A hankali. Sannu kin ɗan jingina. Sannu.
Tsawon wani lokaci ta kai tana fama da wannan larura?
Kai tsawon wajen wata 2 kenan.
Kun taɓa nema mata magani?
Mun taɓa maina mata magani.
Wani iri?
Namu ne irin na gargajiya da ake mata hayaki da sirace da nake yi.
Amma ba ku taɓa kai ta wani asibiti ba?
Ba mu taɓa kai ta ba.
Karki damu, kamar yadda na gaya miki dai na kwantar da ita kuma zuwa goben Allah da za a mata aiki. Insha Allah za ta samu lafiya.
Na gode sosai. Allah ya sa a yi asa'a.
Ba da fa, biyo ni mu je. Assalamu alaikum.
Sanda zuwa.
Ya gida? Ofis yau ba daɗi wallahi.
Ah, lafiya? Me ya faru?
Wata yarinya aka kawo daga ƙauye, biki ganta ba, yarinya ƙarama. Tana fama da yoyon fitsari.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yoyon fitsari?
Wallahi biki ga abin ba, abin tausayi in gaya miki.
Gaskiya har tausayin ta ya kama ni da yawa. Ubangiji Allah ya bata lafiya.
Amin, Allah ya mana maganin wannan abu.
Yanzu abin da za a yi, ka tashi ka je ka wawwatsa ruwa, idan ya so kafin ka fito na gama shirya ma abinci. Ka sa damuwa a ranka.
To ba damuwa.
Dama wani ɗan cefane ne na yau. Na ce bari in ɗan kawo shi. Yawo. Yawa, to bismillah.
Wai kana nufin tare zan sa hannu mu ci tare?
Eh mana.
Ai ba zan ci abinci da kai ba.
Ba za ki ci abinci da ni ba?
Kwarai kuwa, sai dai ka ɗiba, ka bani nawa, ko kuma ka ci ka rage mini. A cikin dai biyu dole ai ɗaya, ko kuma ni in ci in rage maka.
Kina amarya ina anko, muna kallon soyayya in muna danna tsiran nan a baki. Kin ga kuli kulun ka na gurin ɗan bala ne.
Kaga, ni fa ban ja zancen yi tsayi ba.
Zaituna, me ke damun ki ne? Me yasa kike haka ne?
Kai kawai abin da na faɗa maka, idan kuma ba zai yiwu ba, ni ba baƙuwar zafi bace ba, ja abinka ka cinye, dama ni ban sa aka ba.
Shikenan, ba komai, gashi.
Haka kuma ya rage wannan. Kowa ya zauna lafiya shi ya so.
Zaituna.
Menene ne?
Ni kuwa kin ga kusan yau watan mu guda. Wallahi tun da kika shigo ɗakin nan har yanzu ba wani ɗan abu da ya ɗan gudana tsakanin mu ya ɗan gindaya.
Da kana mafarkin wani abu zai faru ne?
Sosai ma kuwa mana. Ai ya kamata a yanzu a ci wani abu ya faru.
Wani abu kamar me ba?
Maganan haihuwa mana. Kin sani ba abin da nake so in banda in ga irin ɗan dugui-dugui suna yawo a cikin gida. Musamman ina matuƙar son na haihu da ke wallahi. Ko mace ko namiji, duk wanda dai Allah ya bamu.
Allah ya kiyaye, wallahi ko a mafarki bana fata.
Haba Zaituna. Haba Zaitun.
Da alama daɗi ne maka yawa, ka san an ce idan ka ga mutum yana abu, daɗi ne mai yawa. Alhamdulillah.
Idan kin ki amincewa da ni ta lallami, yanzu dole ki da ni. Ba dai kin sha lemu kin ci danna kuli-kuli da nama ba? An gama maka. La ilaha illallah. Ai ban bari in tattara na da na abu. Ai ban ga ta zama ba a gurin nan.
Malam, ka gani ko? Ka ga irin aika-aikar da yaron nan ya mana ko?
Falalu. Falalu ya cuce ni.
Yarinyar nan tana da wanda take so. Sai da na gaya maka. Ka ce lallai wanda kake so zaɓin ka shi zaka ba.
Dakata.
Duba ka ga yanzu abin da ya faru ya zuwa gari yawa tsakani da Allah.
Dakata. Duk abin da ya faru ya riga ya faru. Kuma duk abin da aka yi shi akwai manufa a kansa.
Ni in wannan harkar ne na yadda kuskure nawa ne, amma ba za a kira shi a laifi ba, kuskure.
Dan me ya zama kuskure? Dan ne masa zaton alkhairi, ni alkhairin nake kallo. Aure alkhairi ne, kuma hidimar da yaron nan ya mun, ke kanki shaida ce, hidimar da bibiya da ya mun. Yi ita na kalla, nake zaton ko mutuwa na yi Falal yana da rai ‘ya'yana ba su tozarta ba.
An yarda haka ne. Ka zata masa alkhairi, sau da yawa kake zaton mutum alkhairi sai ya kulla maka shari.
To gashi.
Amma abin da nake so da kai da ita, abu ya faru. Ba kuka a ajiye ta a gida ba, shine ya za a yi ta samu lafiya.
Zaituna, yaushe rabanki da ki ga Falalu?
Tun jiya da daddare da ya fita, bai ƙara dawowa ba.
Kuna magana ganin Falalu, ga mara lafiya a kwance. So ake ya za a yi ta tashi, ya za a yi ta samu lafiya.
To amma dole ne ai mijinta ne ko yanzu ya jefa mu a masifa ya tsallake ya tafi ya babu wannan bakin ciki da me ya ba.
Ai masifa an ta faru aka ce in ana ta kai ba a ta kaya. Wanda ya samu kansa shi ike neman mai ibari a baya. Amma yanzu ita muke magana da kuka da ya aka yi mai ya faru duk ba shi ne ba. Ya za a yi ta samu lafiya ake magana.
Yawwa, in tarihi za a bayar sai a bayar daga baya ba.
Wannan shi ne abin da nake so ku bayyana.
Ni da ya cuce ni. Jefa min ya a cikin masifa.
Allah ba kya ɗauka magana da nake faɗa miki. Ba abin da ya rage inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Malam, akwai matsala.
Ta me kuma?
Yarinyar nan ta gamu da wata larura mai wuyar sha'ani.
Inna lillahi, wace irin allura kuma?
Malam, yarinyar nan ta gamu da larurar yoyon fitsari.
Inna lillahi wa inna
Yanzu haka ɗaki na banda zarnin fitsari babu abin da yake yi.
Soyi ba. Yoyon fitsari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ba mu mafita.
Amin.
Allah mun ji tsoron ka mun bi ka, ka ba mu mafita.
Amin.
Bai kamata a bar Zaituna haka ba. Duk inda magani yake mu bazu a nema.
Yanzu ma zuwa zan yi wajen Buba ɗan Fillo. Mu gani kuma ko za a dace.
Eh, ki je, ki je, ki je, ki je.
Na dawo.
Haji. Fa sawfa yuhasabu hisaban yasira.
Gashi.
Shikenan, ba wani matsala?
A ba wani matsala. Alhamdulillah, aikin da aka yi mata yayi kyau.
Okay, congratulations.
Thank you. Yanzu ki kai min file ɗin a office ina ki aji. Bari mata allura sai yanzu.
Alright, thank you so much.
Sannu. Sannu, tashi ki sha maganin. Kin ko sha maganin nan?
Na sha.
A'a. Zaituna, baki sha ba. Gashi nan yadda na jiƙa shi haka na dawo na tarar da shi. Daure ki tashi ki sha. Ciwo sai da magani, ya haƙuri.
Amma ki bari sai an jima.
Tashi. A'a. Ya jiƙa, yanzu ya kamata ki sha. Kya yi ta zama da ciwo, Zaituna. Daure tashi ki sha. Sannu. Sannu. Karɓi ki sha. Haba, ba kya son magani.
Maɗaci, maɗaci.
To ai ɗacin shine maganin. Daure sha. Daure ki ƙara. Daure. Hankali hankali, sannu. Sannu.
Mai ki kwantar da ni, zan faɗi, ki zan faɗi, zan faɗi.
Sannu. Allah ya sauwaƙe. Allah ya sauwaƙe wannan ciwo. Sannu.
So, Dr. Bashir, dama ko da baka zo ba sai na sa an kira ku.
Haka ne.
Dan kada ka zo gida ka ga bana nan.
Na'am.
Insha Allah gobe nake samun zan je ƙauyen Alu. Wajen tsohon abokin nan wanda muka yi gardanci muka nemi ilimi tare da shi.
To.
Eh. Amma in Allah da ina sa ran a goben zan dawo. Ka san ita tafiya kafin ka yi ta ne kake da ita, bayan ka yi ta kuma ita ce take da kai. Eh, domin kar ka zo gidan ka gabana nan.
Ba damuwa baba, Allah kai mu, Allah dawo da kai lafiya.
Amin madalla.
Ai na ji daɗi da ka gaya mu, dan dama ina tunanin zan je gidan, to kuma tunda ka gaya mu ka ga shi kenan.
Eh, kaga to tunda ba kowa a gidan.
Ba damuwa.
So
Allah ya sanya.
Malam Sani.
Eh, Haji Malam.
A'a.
Ai da na ce kawai dira zan yi kamar baka san malam.
Ai mamaki ne, ina jin sallama na ce to wannan Malam Sani ne.
Eh, sosai wallahi. Wallahi eh.
Iye, in ji wane ne ya ce daga suru ko daga kogo.
Ka so da ko da
Ka zo lafiya? Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah. Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya iyalin?
Ya mutan gida, ya faman zamanin nan?
Alhamdulillah.
Ko wannan zamani.
Masha Allah.
Allah dai mana magani.
Allah ne ya magani.
Allah ka iya mana.
Amin amin.
Allah ka iya mana.
Amin amin.
Kai. Ya
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
alaikum assalam wa rahmatullah.
Uwar gida ran gida.
San da zuwa. San da zuwa.
Uwar gida ran gida.
Na yi ni.
Yawa sadiqa da
Eh, lafiya kalau. Ina gajiya?
Na gajiya. An zo kalau?
A lafiya kalau.
Duk mutan gidan kalau?
A lafiya sun wallahi.
To san da zuwa.
Daga ke ba wata.
Dan kunna ta da wuta dan hada ma zogale.
Kayya. To.
Zan mutumin kunna ma dafa masa zogale.
Daga ke ba wata. Allah ya albarka.
Amin amin. Kai kai kai.
To Malam Mado, tafiya ce haka kawai wannan ziyara kuma ba haka kawai ba.
To.
Da farko dai zuwa ne in sadar da zumuncin da aka daɗe ba a sadar da shi ba.
Na'am.
Sannan kuma na biyu,
Na'am.
dan kar ka ji da wani, zuwa ne in sanan maka zan yi tafiya in je birnin Indiya.
Indiya fa?
Insha Allah.
Indiya kace fa? Muhammada dan wanan lahi. Wani mata Audu wai ba za ta iya faɗa ba. Su ce wai ba.
Ba mana dan Abdullahi.
Eh, dan Abdullahi wai ba ta iya faɗa ba. To. To ya au. To.
Zan je Indiya ziyara Zainab da Maryam.
Ka gaya min gaskiya ne, yaran nan suna can.
Kamar inda daman ka sani cewa cincini na can na tura su su karo karatunsu.
Gaskiya.
Eh.
To Malam Sani, ai kai barkanka. Ga abin da kai har nake mazancen cewa kakkai wannan ganganci daidai lokacin da yara za su shiga ɗakin mazajensu za ka ɗauke su ka kai su makarkatar boko. Ashe ashe ni ne akan ba daidai ba, ni ne akan kainuwa. Kaga dai fafutukar da a takaicen takaitawa dai ni yanzu na kwashi riba tawa a hannu ma na ganta. To sakamakon na mana. In taƙaice ma zance Zaituna tana gida ta haɗu da mummunan larurar nan ta har abada. A ta har abada ce mana yoyon fitsari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi mijin dai tun da aka zo aka yi bikin nan yaron nan ya samu ya ɗibga mata aika-aika ta ƙarfin tsiyaye mata ba daidai ba. Ibban ɗaya tafiya sai ya gudu ya mu da ita. Har yanzu yi ake yi yarin nan yi ake yi, uwarta tana yi ni ina yi. Kar ka tona ka ga haka ka ganta, duba ka ga uwa fa haka ka santa. Ka ga mutum kamar ana sarasa duk ta fige.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Malam Mado, tun farko, tun tuntuni irin wa'annan hujjoji da wa'annan dalilai su suka sa na hana ‘ya'yana mata su yi aure lokacin da Bahaushe ko a'a wanda Allah isa bai fahimci lamarin yake ba yake son isgar da ‘ya'yansa cikin ɗakin aure.
Na'am.
Ni na hana sun yi sai sun yi karatu. Kana gani kowa yana gani. Dole duk sanda aka buƙaci wata larura idan ta taso ta samu ‘ya mace ko matar wace ce ko matar malam wace ce, idan abu isa same ta aka kai ta asibiti, haka nan wanda bata san shi ba bai santa ba, watakila ma babu kalmar la'ila illallahu a jikinsa, haka zai ɗauki hannunsa isa a jikinta, in ta kama ma isaka hannunsa a cikin matucinta.
Inna lillahi wa inna wa iyazu billahi. Malam Sani, abatuna baya getta ya zama sarki. Na san na yi ba daidai ba. Kawai kuskure ne na tabka shi. Allah ka yafe mana.
Dole Malam, sai mun sadaukar da 'ya'yayenmu sun je sun yi karatun da za su ɗauki nauyi irin na 'ya'yaye mata waɗanda suka daidai da larurarsu.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Allah sauke.
Da ban na san kamar abin da na san ka riga ka sani.
Na'am.
Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka sani yana cewa la tasubbu dahara,
Kar ku zagi zamani.
domin Allah shi da kansa shine zamani.
Shine zamani.
Saboda ka abin da zamani zo. To ni yanzu abin da nake gani za a yi.
To,
Yarka ya ta ce.
A wannan faɗa ma ɓatawa ne.
Wannan duk abin da ya faru akan wannan yarinya to akan tawa ya faru. Ka bani ita in tafi da ita asibiti. Alhamdulillah, masha Allah. Ɗan ciki na wanda ka san shi, Dr. Bashir.
Bashar dai? Bashari?
Yanzu shine ƙwararren likitan da yake iya wa mata dukkan irin abin da ya shafi wannan.
A'a, kai. Allah kenan. Ya?
In Allah da samu lafiya.
Allah kai mana taimako. Allah kai mana taimako. Wannan yarinya mu fita kunyarta. Allah kai mana taimako.
Akwai wani abu da yake damun ki yanzu?
A'a, amma ina jin zafi kaɗan.
Kar ki damu, zai daina, kin ji ko? A hankali. Nas. Ki ci gaba da kula da ita. Kin ji?
Allah ya saka da alheri likita. Allah ya ƙara arziki. Mun gode sosai.
Ba komai. Ba damuwa.
Ka ji abin da na gaya maka ko?
Na ji baba, kuma kar ka damu, Allah yadda zan san abin da zan yi a kanta.
To alhamdulillah.
San da zuwa.
Yau sannu.
Ah, Doctor, sai na ga amma kamar ranar weekend ai baka daɗewa haka in ka fita.
Wallahi yar abokin baba aka kawo daga ƙauye, tana fama da cutar yoyon fitsari. To na tsaya na mata aiki.
Kai. Wai me yasa irin wannan cututtukan suka fi ƙarfi a ƙauye ne?
To kin san rayuwa irin ta karkara daban take da ta maraya. Wani lokaci za ki ga cewa matan nan ana aura musu mazajen da suka fi ƙarfinsu, wani lokaci kuma wajen naƙuda suke fuskantar irin wannan matsalar sai su kamu da cutar nan.
Yanzu shi ne abin da yake kawo musu matsala irin wannan da yawa haka?
Ƙwarai kuwa, kin ga kamar ita wannan a wato fyaɗe aka yi mata.
Fyaɗe kuma?
Ƙwarai, wanda ya aure ta ne ya kasance mutum ne wanda na farko ba ta san shi, na biyu kuma ya kai shekara 40 da wani abu, ita kuma ba ta fi shekara 15 ba. Saboda haka da aka aura mishi ita sai ta ƙi amincewa da shi. Kawai sai ya kama ya je ya zuba wani magani a cikin lemo, ta yi bacci, ya afka mata. Kin ga wannan ai ya zama fyaɗe.
Fyaɗe kuma?
Ƙwarai mana, fyaɗe ne mana, tana ba a san ranta ba ne. Da ƙarshe ta samu wannan larurar ya gudu kuma ya bata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
Mara tausayi wallahi.
Mu shiga. Allah ya kyauta.
Allah ya sa da kin yi abinci. Ba mu shiga ba, dan yunwa nake ji.
Yunwa kake ji.
Eh mana. Aisha,
Na'am.
samu mun ruwa mana.
Ok to. Gashi.
Doctor,
Na?
ka san me? Wallahi tun da kai mun magana yarinyar nan wannan mai yoyon fitsarin. Tun da kai mun magana yarinyar nan nake tunaninta. Saboda duk abin da zan yi a cikin gidan nan ko da a ce ina zaune ne, tana yawan faɗo min a raina. Gaskiya ina matuƙar tausayinta.
Ai wato Aisha da kina aiki a asibiti. Ban san ma dai ya zan ce ba. Ya za ki je wajen ga tausayin mutane da suke zuwa da larura daban-daban. Abin sai dai a taya musu addu'a kawai.
Kai, to Ubangiji Allah ya bata lafiya.
Amin. Excuse me. Hello? Inna lillahi. Yanzu? To shikenan. E ga nan zuwa.
Lafiya?
Wallahi wani case ne aka samu akan wani yaro. An kawo shi yana ta bleeding. Bari in je in ga yadda za a yi.
Subhanallah. Kai.
To, yanzu dai an yi aiki lafiya kuma an samu sauƙi ko? Sai dai mu ce alhamdulillah. Yanzu kullum akwai abin da ke ji?
Ni ba inda yake mun ciwo.
Ke fa Zaituna?
Ba na jin komai.
Alhamdulillah, haka ake so. Akwai magungunan ku gashi nan a wajen nurse. Akwai wanda za ku riƙa sha, akwai kuma wanda za ku riƙa zuba a cikin ruwan zafi ne kuna shiga ciki. Idan mun kammala, nurse za ta yi muku bayani. Kun ji ko? So za ku zauna a gurinmu har ku gama amfani da wannan magungunan ku samu sauƙi sannan. Kun ji? Da fatan kin fahimta, nurse.
Yes, sir.
To mun gama sai ki musu bayani.
To sannan kuma a cikin ku duk wacce ta je tana neman ƙarin bayani dangane da abin da ke damunta, to ga nurse nan sai ta nemi ƙarin bayani a wajenta.
Ni dai ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka gama da duniya lafiya, Allah ya ji kan magabata. Mun gode sosai.
Yawa, ba da
Ba damuwa, ku tashi mu tafi.
Eh, sai ki je nurse sun ki musu bayani. To, yau ce ranar da ya kamata a ce mun sallame ku tun daga gaba ɗaya kun samu lafiya. Sai dai akwai abubuwan da nakan so in gaya wa mara lafiya duk lokacin da zan sallame su. Na farko dai shine akan maganar cin abinci. Ya kamata a ce kuna cin abinci mai kyau wanda zai riƙa gyara muku jiki, kuma ku dinga lura da abubuwan da kuke da ya shafi lafiyarku. Kun ji ko?
Insha Allah likita za mu kiyaye.
Yawwa.
Dr. Bashir, zan yi amfani da wannan dama shi maka albarka bisa irin ɗawainiyar da kake ɗauka ta tallafin mutane. Wannan kuma ya samu ne saboda tarbiyya da ilimi da ka karɓa tun farko. Ubangiji Allah ya taimake ka.
Akwai kuma abu ɗaya. Shawara ce akan maganar karatu. Nakan yi ƙoƙarin ga cewa an tura yara sun je sun yi karatu. To kuma akwai sunayenku da na bayar. Duk lokacin da abin ya taso in Allah yadda za ta tuntuɓe ku.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka fa haka.
Godiya muke, Allah ya sa ka gama da tsohonka lafiya.
Mun gode likita, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Wannan dama shi ne. Na gode, za ku iya. Ina ji Umma. Umma, me zai hana ya aure ta? Kin ga Umma, babu inda addinin Musulunci ya ce aure ya haramta tsakanin ɗan masu kuɗi da kuma 'yar talaka. Ko kuwa? Dan Allah Umma ki haƙuri ki bar wannan maganar. Ni dai abin da ke ganin a bar yaron nan kawai aure yarinyar nan. Tunda yaran nan tare za su zauna juna kuma sun samu fahimta. Shikenan Umma, sai mun haɗu.
Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Ƙiri-ƙiri saƙo da busar sarewa da kalamai ta mamaye zuciyarki. Kin faɗa cikin soyayyar baƙon da baki taɓa ganin shi ba ma. Baki taɓa jin ganin fuskan shi ba, ballantana ma ki gan shi.
Ni kaina ina mamaki.
Sai dai zuciyata ta nisa, ban san ta yadda za a yi na shawo kanta ba.
Mutum a ɓoye ka ce wai kana son shi. To wace irin soyayya ce wannan? Aljani ne shi ko mutum?
Ai ya kamata a ce ko da aljani ne, ki san wani irin aljani ne.
Ba mu taɓa haɗuwa da shi ba, ban san shi ba, ban san ya yake ba.
Soyayya gidan zuma, idan ka sha ka ba masoyi. Soyayya gaman jini, amma kowa da kewan da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sayi kura. Ta yi zaɓin shiga kogin soyayya da shakuwa da ɓoyayyen masoyi. Ta shiga ɗimuwar rashin tabbas. Ashe inda ba ƙasa ake gardamar kokawa. Ɓoyayyen masoyi. Ɓoyayyen masoyi.
Ai ko dai wannan ɗin dai da nake faɗa miki shi ne.
Alhamdulillah da Allah ya sa ba kai ba ne ba.
A ce ki haɗu da ɓoyayyen masoyin da kike so sai ki gan shi mummuna ne, to ya zaki?
Gaskiya a yanda zuciyata take faɗa min, zan amince da shi ko kuturu ne na gan shi.
Wai ko ki ganni ba gani ba, juyo ki ganni ba gani ba.
Ɓoyayyen masoyi. Abin da ya kewaya bayan gida wata rana gidan zai shigo. Mai san ɗan tsuntsu shi ke binsa da jifa, kuma Allah kaɗai ke gane tsuntsu mai takaba. Ɓoyayyen masoyi. Ƙasaitaccen kamfanin Wonderful Movie Tone Nigeria Limited ke gabatar da shirin Sani Idris Mai Waya, haziƙin matashin producer. Ɓoyayyen masoyi.
Na kasa komai, na kasa aiki, na kasa bacci, kullum ina ta shauki. Ran da za na ganka, na daina raki. Zo taho gare ni, ka sa na barin tunani, ka san mata da rauni, da wuri ka agaje ni. Na san ganinka shi ne cikar muradi.
Ashe dai ina da kishi sosai. Ni za a ce amana? Tina, ina tare da ke. Kowaye ya aure ki, ba ruwa da shi. Ina son ki, kuma ba zan taɓa rabuwa da ke ba wallahi.
Kai ba masoyi na gaskiya ba ne, kai masoyi ne da ke son sa masoya a cikin mummunan hali.
Ɓoyayyen masoyi. Labari daga taskar sha'irin marubuta Umar Wonderful bisa tsarawar Kabiru Yusuf Fage. Mataimakin mai ba da umarni Baban nan One Boy.
Na shiga.
Bada umarni mai zamani Ibrahim Bala.